الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka masu sauraron mu akan wannan dandali mai albarka na Sautu Sunna Europe, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da wannan rana. Rana na Juma'a, rana ne da muka saba kawo muku fassarar huɗuba da muka yi da harshen Larabci zuwa harshen Hausa. Babu shakka yau mun yi huɗuba ne akan kare rai ko tsare rai, yani a Musulunci. Idan mun lura a yau duniya kashe-kashe ya yi yawa, yani ba ɗauki rai bakin komai ba, za ka ga ana ta kashe musulmai da waɗanda ba musulmai ba, yani ƙasashen musulmai da ƙasashen da ba na musulmai ba, Turai ne, ƙasashen Laraba ne, Afirkanmu ne, ba a magana. Saboda haka kuma waɗanda suke aikata wannan ɗanyen aikin, musulmai na aikatawa, waɗanda ba musulmai duk suna aikatawa. To menene ainihin matsayin rai a Musulunci? Yaya Musulunci ya ɗauki rai? Za mu ji bayani wanda wasunmu yani za su yi mamaki, la'alla ba su taɓa jin ma magana irin wannan ba, saboda halayyan da muka ga wasu musulmi suke ciki a yau. Kafin mu shigo cikin ainihin maudu'i na karatu, ina son ɗan wani shimfiɗa wanda zan tunatar da 'yan uwa shine, kafin zuwan annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin Allah ya aiko shi da annabci, ya sami mutane suna cikin ɓata da jahilci, kuma babu wani wanda ke hani da ainihin mummuna aiki, ba a kuma umarni da aikin ƙwarai. Kowa abin da ya ga dama yake yi. Mai ɗan yani ɗan dama-dama a cikinsu shine wanda ya kasance yana kan addini, karkataccen addini, wanda ya cuɗanyu da gaskiya da ƙarya, kuma an haɗa shiriya da ɓata. Suna cikin wannan halin mutane, sai Allah ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo wanda ya zo da addini na gaskiya, wanda ya zamanto yana sama da kowane addini, shine addinin Musulunci. Yana daga cikin babban manufa na aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mene? Jin kai, rahma da tausayi. Amma abin takaici, mutane da suke kiran kansu ɗan adam wanda an aiko musu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka ga babu wannan jin kai da tausayi da rahma a cikin zukatan mutane. Abin takaici akthar, ka ji mutum na kiran kansa musulmi, amma ka ga babu alamar rahama ko jin kai, kamar abin da muke gani tsakanin musulmi da musulmi, ballantana ma a je tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. To annabinmu annabi ne wanda yana daga cikin babban manufa da Allah ya aiko shi shine ya zamanto rahma ga al'umma baki ɗaya. Dalili, ayan nan na Kur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba a matsayinka na manzo sai dai don ka zamo rahma da jin kai ga dukkan talikai baki ɗaya, dukkan mutane, ba wai musulmai kaɗai ba, bal al'alamina, alamul ins wa alamul jin. Ka zamo jin kai da rahma ga mutane baki ɗayansu, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, haka kuma aljanu, musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba, saboda daga cikin aljanu akwai yani musulmai wa akwai kuma waɗanda ba musulmai ba, akwai salihai, akwai waɗanda ba salihai ba, kamar yadda mutane suke. Saboda haka Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne na rahma. Mu saurara, akwai hadisi na Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana gaya mana sunannakinsa. Daga cikin sunannakinsa ya ce, "Ni ne Muhammad, ana Muhammad, wa Ahmad, kuma ni ne Ahmad, ana ce min Ahmad, wal Muqaffi." Al Muqaffi shine, me ake nufi da wannan? Wanda ya zo ƙarshen annabawa, wanda babu wani annabi bayansa. Wal Hashir, ni ne Hashir, wanda za a tada mutanen duniya, za a tada mutane baki ɗaya a gabansa. Ma'ana shine da al'ummansa wanda suka zo ƙarshe, wanda kuma daga su za a yi tashi alkiyama, gobe kiyama kuma za a tada mutane baki ɗaya gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma wa nabiyyu tauba, ni ne annabi mai yawan tuba, mai yawan koma zuwa ga Allah, kuma wanda al'ummarsa idan sun yi istighfari za a gafarta musu zunubansu. Wa nabiyyur rahma, kuma annabin jin kai, annabin rahma. Wannan shine mahallu shahid. Saboda haka ne Allah ya sanya muka zamo khairu ummatin ukhrijat linnas, fiyayye daga cikin al'umma wanda aka samo daga cikin mutane. Saboda haka, ‘yan uwa masu albarka, mu zamanto masu koyi da annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da nake so na tunatar da ‘yan uwa shine, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahma ne ga mutane baki ɗaya a cikin wani yanayi mawuyacin hali, kuma cikin kowane tsanani ake fama. Uwar mu'minai Nana Aisha radiyallahu anha ita ce ta ce, yani, ya kai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ka taɓa samun wani tsanani ga al'ummarka kamar ranar yakin Uhudu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu shakka lallai na ga abin takaici irin abin da na gani, kuma daga cikin abin da na gani mafi tsanani shine ranan, yani, Al'aqaba, ranan da na kira na gabatar da kaina ga ainihin Ibn Abdi Yalai da kuma Bin Abdi Kulal. Yani wasu mutane ne wanda Annabi ya kira su zuwa ga ainihin Musulunci, sai ba su amsa kiran ba, yani kira zuwa ga kaɗaita Allah, bauta wa Allah shi kaɗai. Sai Annabi ya ce bayan sun ƙi amsa kirana kuma suka maida min wannan da'awar da na musu zuwa a kaɗaita Allah, bauta wa Allah shi kaɗai, suka gaggaya min maganganu marasa daɗin ji, suka cutar da ni, suka tozarta ni, su da 'ya'yansu da shauransu. Sai Annabi ce babu shakka wannan ya na shiga cikin baƙin ciki da kuma damuwa, wanda wannan ya yi nuni a fuskata. Annabi ya ce ban falka ba sai lokacin da na tsinci kaina a Ƙarnin Tha'alib. Yani sai ya ce sai na ga, yani, sama, farafa'tu ra'si, sai na ɗaga kaina sama, sai na ga girgije, wani inuwa na girgije, yani ya baibaye ni, ya min inuwa. Sai na kalli sama, sai na ga Jibril alaihi salatu wassalam, sai ya kira ni, ya ce, inna Allaha, lallai Allah ya ji maganar mutanenka da kuma yanda suka maida maka, ma'ana ya ji abin da suka faɗa, kuma ya ji irin maganganu da suke marasa kyau da kuma yanda suka ƙi su amsa kiranka. Kuma Allah ya aiko maka da mala'ika wanda duty ɗinsa, aikinsa shine kula da duk wani tudu da wani manya-manyan duwatsu, aikinsa kenan. Ya ce ka umurce shi da abin da kake so a cikinsu, su wa'annan mutane da suka ƙi su amsa kiran Allah kuma suka musguna maka, suka wulaƙanta ka, suka ci mutuncinka, ya kai annabin Allah. Me Annabi ya ce? Sai shi mala'ika ya ci gaba da cewa idan ka ga dama, shi wannan mala'ikan ya ce ka umurce ni da abin da kake so, idan ka ga dama in haɗe Wa'annan manya-manyan tudun guda biyu in haɗe su a kansu ya hallaka su baki ɗaya. Sai annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ina roƙon Allah, ina fatan a cikinsu a samu daga cikin sulalarsu waɗanda za su bauta wa Allah shi kaɗai, ba za su haɗa shi da wani ba. Nan ana son a nuna mana mene? Annabinmu annabi ne mai rahmar gaske. Ku ga kira ya yi zuwa ga Allah, aka maida masa, aka musguna masa, aka tozarta shi, suka wulaƙanta shi, kuma aka aiko masa da mala'ika ya ba da umarni a hallaka su, su wa'annan mutanen. Amma annabi ya ce a'a, saboda rahma da jin kai da tausayi da ke cikin zuciyarsa, ya ce yana fatan wataran daga cikin zuri'ansu za a samu waɗanda za su bauta wa Allah shi kaɗai. Saboda haka shi musulmi babban burinsa ya ga an kaɗaita Allah shi kaɗai wajen bauta a duniya, shi ne babban manufarsa. Idan wannan ya samu, ya ci nasara, yani ya samu abin da yake nema. Saboda haka 'yan uwa, mu fahimci wannan da kyau, ba wai rashin kunya ko girman kai ko kashe-kashe ko ɓatanci da shauransu ba. Saboda haka annabi ya kasance mai rahama ne, ba wai ga mutane kaɗai ba, hatta ga dabbobi, mai rahama ne ga komai da komai baki ɗaya. Saboda haka ne idan muka duba a shari'ar Musulunci, a cikin Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu ga manufa na shari'ar Musulunci na da wasu manufofi masu girma da wasu ƙa'idoji masu girman gaske da tsare-tsare da ɗabi'u masu mahimmanci, wanda dukkaninsu idan mun lura da kyau za mu ga suna nuni ne zuwa ga rahama irin na Musulunci, wanda musulmi ya kamata ya zamanto yana tare da wannan rahaman. Lokacin yaƙi ne za ka ga musulmi yana da ƙa'ida, yana da jin kai, yana da tausayi, ba a kashe tsoho, ba a kashe mata, ba a kashe yani masu addini kaman waɗanda suke da'awa na addininsu, kaman malamai kenan na sauran addinai, ba a kashe su, ba a sare bishiya, ba ga su nan da yawa, kuma ba a kai ma mutane hari sai an kira su zuwa ga Allah, an musu nasiha zuwa ƙarshe. Amma yau babu ko ɗaya, za ka ga bal musulmi da musulmi zai je ya tada bam ya kashe ɗan uwansa musulmi, kuma wai yana kabbara. Ban san wa yake wa kabbara ba. La ilaha illallah. Saboda haka ya kamata mu fahimci menene maqasid, manufofi na Musulunci a cikin Alkur'ani da kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmai masu daraja, daga cikin ainihin manufofi na Musulunci na ce muku shine mene? Tabbatar da rahma. To, don a tabbatar da wannan rahma da Musulunci yake kira zuwa gare shi shine mene? Ya kamata mu lura, Musulunci ya zo da wasu abubuwa guda biyar wanda malumma ke ce musu ad-daruriyatul khams, lalurori guda biyar, ma'ana abubuwa masu mahimmanci guda biyar, wanda idan babu su to za a samu tangarɗa, za a samu matsala wajen tafi da rayuwa da addini. Idan kuma an same su, ana aiwatar da su kamar yadda Musulunci ya ce, za a zauna lafiya, za a samu natsuwa, za a samu tsaro, za a samu aminci, za a samu arziki, za a samu jin daɗi, za a samu kwanciyar hankali, gobe kiyama kuma a samu lahira. To, menene waɗannan abubuwa guda biyar wanda malumma suka ja hankalin al'umman duniya baki ɗaya, musulmai kuma na musamman a kansu? Shine na farko, hifzuddin, yani kiyaye addini, da kuma annafs, tsare rai, da kuma hankali, da kuma mutunci, yani dangi na mutum, da kuma mene, dukiya. Wa'annan abubuwa guda biyar kenan.
Addini da kuma rai da kuma hankali da mutunci da dukiya. Idan an iya an kiyaye wa'annan, wallahi, kamar yadda Musulunci ya ce, za a samu zaman lafiya kuma za a samu dace a duniya, ba za a samu matsala ba gobe kiyama, kuma a samu lahira. Rashin ainihin aiwatar da wa'annan abubuwa guda biyar kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, shine halin da muke ciki a yau. Duk ƙasashen duniya babu zaman lafiya illa man rahima rabbi, ya'ani saboda ana bin san rai, ba wai abin da Musulunci ya ce ba, ba abin da Musulunci ya zo da shi ba. Ba a kiyaye addini, ba a bin dokokin addini yadda ya kamata. Wajen rai ba a hukunci da abin da Musulunci ya ce. Musulunci ya ce wanda ya kashe rai a kashe shi, ba a yi, sai dai a ta kashe innocent people waɗanda ba su ji ba su gani ba, saboda wata manufa na siyasa na duniya da shauransu. Kuma abin da ya shafi hankali, ba a kula da ainihin hankali. Haka kuma abin da ya shafi mutunci na ainihin mutane, aure da shauransu, ba a kiyayewa. Abin da ya shafi dukiyar mutane ba a kiyayewa. Zalunci da barna yayyawa, shi yasa babu tsaro, babu ainihin kwanciyar hankali, ba albarka wajen arziki, babu zaman lafiya, talauci ya yadu, addinin ma ga yana ana dai yi ne. To babu shakka an yi nisa, an bar addini, an bar wa'annan abubuwa guda biyar. Shine halin da ake ciki a yau. Amma duk lokacin da aka kiyaye dokokin Allah, to wallahi za a samu zaman lafiya. Saboda haka mu fahimci wannan da kyau, ‘yan uwa masu albarka. Daga cikin wa'annan abubuwan baki ɗaya, na zaɓi abu ɗaya tak tilo, shine mene? Kiyaye rai, wanda za mu yi bayani, muke bayani a kai a yau. Kiyaye rai ko tsare rai a Musulunci yana da mahimmanci. Shari'ar Musulunci sun an kawo dokoki da tsare-tsare wanda za a kare ran ɗan adam, ya'ani koko duk wani hanya zai kai ga hallaka ɗan adam, to Musulunci ya kiyaye wannan, ya ka dokoki da tsare-tsare. Idan an bi su, ba za a taɓa yin ta'adi akan ran ɗan adam ko abin da ya shafi ɗan adam mutum ba. Kuma abin da muke nufi a nan shine wani irin rai? Rai wanda Musulunci ya ce a kiyaye, wanda Musulunci ya kare, kamar ran musulmi. Haramun ne musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi ko ya cutar da ɗan uwansa musulmi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to haramun ne ka taɓa shi ko ka hallaka shi. Bayan nan kuma waɗanda ba musulmai ba suke rayuwa ƙasashen Musulunci suna biyan jizya, kamar mu ce haraji kenan a yau, koko waɗanda suke tare da musulmai amma akwai yarjejeniya tsakaninsu da musulmai na zaman lafiya, agreement, amma su ba musulmai ba ne, to haramun ne a kai musu hari koko a kashe su koko a ci musu zarafi. Kuma akwai waɗanda kuma ba musulmai ba suka shigo ƙasashen musulmi da izinin gwamnatocin wa'annan ƙasashen. Misali, a zamaninmu na yau sun shigo da visa, to suna cikin aminci, haramun ne a taɓa su, haramun ne a ci zarafinsu ko a kashe su. To wa'annan rayukan baki ɗaya na musulmi da waɗanda ba musulmai ba da muka lissafa, su ne muke magana. Ya kamata a tsare wa'annan rayuka, a kiyaye su, kuma kada a ci zarafinsu, kada kuma a kashe su. Amma waɗanda suke kafirai, waɗanda suke yakan musulmai, suka ɗaga makami ƙarara suna yaƙin musulmi, ba da su ake ba a nan. Su ma dole ne musulmai su kare kansu, in ya kama a hallaka su, a hallaka su. Wannan wani lamari ne daban, kuma ba ma shari'ar Musulunci ba, duk shari'un duniya sun tabbatar da wannan. Saboda haka, saboda ire-iren wannan na kare rayukan al'umma na musulmi, shari'ar Musulunci ya zo mana da wasu dokoki wanda zai hana wani abu koko wani hanya da zai kai zuwa ga Kashe rai ko cutar da rai da wani abu dai makamancin haka. Daga ciki na farko, 'yan uwa mu saurara da kyau, shine mene? An hana musulmi ya kashe kansa, tahrimul intihar. Musulmi ya commit suicide a Musulunci haramun ne. Duk wanda ya haka, makomansa wutan jahannama. Duk wanda ya aikata wannan, makomansa wutan jahannama. Muna ganin wasu ƙasashen musulmai da zaka ga mutum saboda talauci ko ɓacin rai ya sa ma kansa fetur, ya kunna ashana, ya kashe kanshi. Wannan wuta zai je kai tsaye. Saboda haka wannan ba Musulunci ba ne. Musulunci an hana musulmi ya kashe kansa. Dalili ko shine hadisi ingantacce wanda Imam Abu Huraira ya rawaito, an Abi Huraira radiyallahu anhu qal, wanda yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qatala nafsahu bi hadida", duk wanda ya kashe kansa da wani makami, fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi batnihi fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada. Duk wanda ya kashe kansa da wani makami, to in ji Annabi, wannan makamin na hannunsa wanda zai ta ɓirmama cikinsa a cikin wutan jahannama, kuma zai dawwama a cikinta har abada, tsawon shekaru ko ranaku ko yani ajalin da Allah ya yi za a hukunta shi a cikin wannan wutan jahannama, matuƙar musulmi ne kuma ya ce la ilaha illallah. Saboda a sanin ku ne, musulmi bai dawwama a cikin wuta, kowane irin laifi ya yi, in dai akwai imani, kalman nan na tauhidi a cikin ransa, ko da kwatankwacin zarra ne, in dai bai wani abun da ya warware wannan kalmar ba. Saboda haka kun ga abin da zai kai mutum zuwa ga wuta, ya kamata musulmi ya nisance shi, shine mene? Musulmi ya kashe kansa. Annabi ya ci gaba da cewa: "Waman shariba summan", wanda ya sha poison, yani wanda ya sha mene? Poison, guba kenan. Wanda ya sha guba, faqatala nafsa, sai ya kashe kansa, fa huwa yatahassahu fi nari jahannam, zai kasance yana shan koko yana tsotsan wannan guban a cikin wutan jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, zai dawwama a cikinsa har abada. Annabi ya ci gaba da cewa: "Waman taradda min jabalin", wanda ya faɗo daga sama, saman tudu, faƙatala nafsa, sai ya kashe kansa. Mana duk wani wuri da mutum zai hau wanda yake sama ne, saboda dan ya sako jikinsa ya hallaka, saman bene ne, saman dutse ne, saman gida ne, saman mota ne, ko a ina ne, wanda idan ya tabbatar cewa zai jefo, in ya jefo da kansa zai mutu, to babu shakka, ji Annabi, wai zai kasance yana gangarowa cikin wutan jahannama. Malumma abin da suka ce a nan, wa'annan guda ukun nan, bayanan nan guda uku da Annabi ya yi, wanda ya kashe kansa da makami, da wanda ya sha guba, da wanda ya jefo kansa daga sama, suka ce wanda ya san hukuncin wannan cewa haramun ne, sai ya halatta yin haka, ya kuma commit wannan ɗanyen aikin, suka ce to makomarsa shine kamar yadda Annabi ya ce, zai kasance cikin wutan jahannama idan Allah ya kama shi da shi, kuma zai dawwama a cikinsa zuwa lokacin da Allah ya kaddara cewa zai kasance a cikin wuta idan musulmi ne. Abu na gaba shine an hana ainihin kashe-kashe koko faɗace-faɗace lokacin fitina. An hana kashe-kashe, faɗace-faɗace lokacin da akwai fitina tsakanin musulmi. An samu hadisi daga Ahnaf bin Qais wanda ya ce, na fita ina neman wani mutum, sai Abu Bakra ya haɗu da ni, ya ce min, a ina za ka, ya kai Ahnaf? Ya ce, ina neman in taimaka wa ɗan kawun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, yana nufin Imamu Ali karramallahu wajha. Qala, sai ya ce min, ya Ahnaf, ya kai Ahnaf, irja, yani koma, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Lallai ni na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, yana cewa: "Idza tawajaha almuslimani bisayfaihima", idan musulmi biyu suka haɗu da ainihin makamansu, yani takobinsu, makamai ba lallai sai takobi ba, duk wani abu na yaƙi, ma'ana musulmi da musulmi suka haɗu da makami suna son su yi yaƙi tsakaninsu. Ku ji me Annabi ya ce: "Falqatilu wal maqtulu finnar", wanda ya yi kisa da wanda aka kashe makomansu shine mene? Wuta. Kala, sai ya ce, faƙultu au qila ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, hadha alqatilu fama balul maqtul? Shi wanda ya kisa mun ji mun fahimci ya aikata laifi, to shi da aka kashe menene laifinsa? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu qad arada qatla sahibi, shi ma ya so da ya samu dama ya kashe ɗan uwansa, saboda haka shi da shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, hukuncinsu ɗaya, ma'ana makomansu shine wuta. Abinda malumma suka ce mana a nan shine Annabi na ba mu warning cewa babu yaƙi tsakanin musulmi da musulmi. Ya kamata a kare rayukan ɗan adam, musamman rayukan musulmi. Amma abin takaici, mu duba ƙasashenmu na musulmi a yau, yani za ka ga mu musulmi tsakaninmu da junanmu muke faɗa. Ka ga manya-manyan ƙasashen musulmi suna yaƙan wasu daga cikin ƙasashen musulmi saboda manufa na duniyanci, manufa na yahudanci, manufa na shaidanci, manufa na siyasa wanda bai da alaka da musulunci. Saboda haka mu fahimci wannan ba musulunci ba ne. Musulunci shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Kare ran musulmi na da mahimmanci, bal kare ran ɗan adam baki ɗaya yana da mahimmanci. Ta'addanci ba aikin musulmi ba ne, ballantana ka ga wai musulmi ya je yana kashe 'yan uwansa musulmi ko ya kama su wai yana neman kuɗin fansa. Babu shakka wannan ba mu san wani irin jahannama idan ya mutu a kai Allah zai jefa wanda ke aikata wannan ɗanyen aikin ba. Kaga kuma wai abin takaici, musulmi na kashe ɗan uwansa musulmi wai na kabbara, saboda duhun kai da fahimta, gurguwar fahimta game da addinin musulunci. Ba a fahimci ba menene musulunci ba. To me za su ce game da wannan zance na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abu na gaba shine an hana bal musulmi ya yi nuni, ya point makami ga ɗan uwansa musulmi. Allahu akbar. Just yani ka nuna wa ɗan uwanka musulmi bindiga ko wuƙa, an hana. Duk wani makami abinda zai iya kisa a musulunci haramun ma ne ka yi nuni da shi zuwa ga ɗan uwanka musulmi, ballantana ya tsorata ko mistakenly ka yi kuskure ka je ka danna ka hallaka shi. Musulunci an haramta wannan. Mu saurara, dalili kuwa shine annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi nuni da makami ga wani ɗan uwansa musulmi, to lallai mala'iku suna la'antarsa har zuwa lokacin da zai daina wannan aikin, ko da wannan ɗan uwan nashi ya kasance ɗan uwansa ne wanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Saboda haka a lura, a kiyaye, musulunci ya zo ne saboda kare rai, kare ran ɗan adam, ba wai kashe-kashe ba kamar abin da muke gani a yau. Bayan nan kuma abin da zai ƙara baku mamaki shine a musulunce an hana zagi da cin mutunci wanda zai kai mutum zuwa ga ƙiyayya tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi, koko tsakanin musulmi ma da wanda ba musulmi ba. Hakan zai iya haifar da ya'ani yaƙe-yaƙe, faɗace-faɗace tsakaninsu. To idan ka san da haka, ka kama bakinka kai shiru, shine abin da Allah zai baka lada a kai, da ka je kai zagi ko cin mutunci wanda zai kai ga faɗa, yaƙi A zidda rai, yani a hallaka rai, a zidda jini. Wannan haramun ne a Musulunci. Saboda kuwa dalili shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa bayin Allah mu'minai, ni da kai da kowa da kowa. Me Allah ya ce? Waƙul li'ibadiya yaqulu allati hiya ahsan. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa bayin Allah, bayina mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma addinin Musulunci, shine addini ne na gaskiya, da ranar tashi alkiyama zuwa ƙarshe, ka ce musu idan sun tashi magana, to su faɗi magana mafi kyawu. Idan sun tashi mu'amala tsakaninsu, su musulmi da musulmi, su faɗi magana mafi kyawu. Allah bai ce hasan bai ce ahsan, yani best, bai ce better ba, ya ce best, yani ku zaɓo magana mafi kyawu wanda ya fi kowane irin magana kyau. Shine maganan da akwai hikima, akwai natsuwa, kwanciyar hankali, magana mai daɗi, mai jan hankali, mai gamsarwa, wanda akwai dalili daga Kur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan fahimta na magabatan ƙwarai. Ya'ani irin wa'annan maganganu su ne ya kamata ya zamanto kuna yi tsakaninku ku musulmi da kuma waɗanda ba musulmai ba, saboda hakan ne zai ja hankalinsu zuwa ga Musulunci, kuma zai ƙara danƙon ƙauna da soyayya tsakaninku ku musulmi. Sai Allah ya ci gaba da cewa, inna shaitana yanzaghu bainahum. Ka gaya musu lalle shaiɗan yakan kawo rashin jituwa tsakaninsu, faɗace-faɗace tsakaninsu. Shine ma'ana zage-zage da cin mutuncin da ake yi, aiki ne na shaiɗan. Shaiɗan ne ke umurtar mutane da aikata wannan, inji Allah. Wanda kaga yana yi, to yana biye wa shaiɗan kenan. Allah ce in haka kada ku biye wa shaiɗan, ku biye ma Allah abin da Allah ya ce, ma'ana a bi abin da Allah ce, kada a biye wa shaiɗan. Saboda mene? Inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina. Lalle shaiɗan ya kasance makiyi ne ga ɗan adam, yani mutum, kuma makiyi ne bayyananne. Duk wanda ya biye masa zai kai shi zuwa ga hallaka. Saboda haka Musulunci, saboda kare rai, rayukan 'yan adam, hatta zagi ma an hana a Musulunci. Cin mutunci wanda zai kai ga zuwa ga fada da yaƙe-yaƙe har a rasa rai, Musulunci ya haramta, kamar yadda muka ji a nan. Saboda haka 'yan uwa, a fahimta kuma a lura. Mun lura yau a duniya, kamar yadda na ce, ana ta kashe-kashe da kuma ƙasashen musulmai ana ta zidda rayukan musulmai. Yani ɗan adam a yau ba ɗaukai bakin komai ba. Wannan aiki ne babban haramun ake aikatawa, shi yasa babu zaman lafiya, shi yasa ake wahala, shi yasa babu natsuwa. Sai lokacin da aka daina wa'annan abubuwan, aka fahimci menene Musulunci, aka je ana bin abin da Allah ya ce, to lokacin ne za a samu zaman lafiya. Saboda haka kashe rai na ɗan adam haramun ne. Duk wani rai da za a kashe ba tare da gaskiya ba, to yin haka haramun ne. Musulunci ya mana bayanin cewa kashe rai ɗaya daidai yake da kashe mutane baki ɗaya. Haka kuma duk wanda ya rayar da yani rai guda ɗaya, tamkar ya rayar da mutane ne baki ɗaya. Shi yasa ni Allah yake cewa, yani saboda haka Allah ya ce mun farta ma Bani Isra'ila cewa duk wanda ya kashe rai ɗaya ba tare da wani haƙƙi ba na rai, ma'ana mai shi ba wai ya yi kisa ba ne aka yanke masa hukuncin kisa, to koko wani barna a doron ƙasa, to in ji Allah, kamar ya kashe mutane ne baki ɗaya. Laifinsa a wurin Allah daidai ne da wanda ya hallaka rai baki ɗaya. Na ga masu kashe rayuka 10, 100 zuwa ƙarshe. La ilaha illallah. Saboda haka wannan ba ƙaramin laifi suke da shi ba a wurin Allah. Sa'an nan kuma Allah yake cewa wanda ya raya rai ƙwara ɗaya Tamkar ya raya rayuka ne baki ɗaya. Babu shakka Allah ya zo musu da ayoyi bayyana, manzanni, ya aika musu da manzannai waɗanda suka zo musu da ayoyi bayyanannu. Amma duk da haka, bayan wayannan bayanai da Allah ya aika musu da shi ta hanyar manzanni da suka Allah ya aiko musu da shi, sai ka ga mafi yawa daga cikinsu maɓarnata ne a doron ƙasa, kamar halin da muke ciki a yau. Kur'ani ya haramta kisa, amma ka ga musulmi na kashe ɗan uwansa musulmi. Saboda mene? An yi ma Allah tawaye, an butulce ma Kur'ani, ana bin san rai, ana aikata abin da aka ga dama. To mu sani, idan ba a tuba ba an daina, to ran da Allah ya tashi kama mutum sai ya fi kowa zama abin tausayi. In nasu Fir'auna, Fir'auna ya yi kashe-kashe wanda ba taɓa yin irinsa ba a duniya, ya kai matsayin da ya ce shi ne Allah, Allah mafi girma, amma a ƙarshe Allah ya hallaka shi, shi da mutanensa waɗanda wawaye da suke tare da shi baki ɗaya, kuma Allah ya bar shi a raye saboda ya zame mana aya ga masu tsoron Allah. Wa'annan da suke aikata wa'annan ɗanyen aiki babu imani tare da su, ba tsoron Allah tare da su. Dama Allah ce la'ibratan liman yakhsha, ya zame mana abun lura da gargaɗi ga masu tsoron Allah, masu sanin cewa akwai Allah wanda zai musu hisabi duniya da lahira. Saboda haka musulmi mu kiyaye kashe rai, kowane irin rai ne, sawa'un ran musulmi ne ko ba na musulmi ba, haramun ne, sai dai da haƙƙi, yani sai dai da gaskiya. Saboda haka ne bai halatta a kashe kowane irin rai ba sai dai da umarni daga Allah, wanda Allah shine wanda ya halicci wannan rai kuma shine wanda ya mallaki wannan rai. Saboda haka ne Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ke kashe rai na mu'mini da gangan, kamar abin da muke gani a yau, mutum ya je ya sa bama-bamai ko ya je na harbe musulmai, ko ya sa wasu gurɓatattun alkalai su yanke ma musulmi hukunci akan wata manufa na saɓani na siyasa, a kashe shi bi ghairi haqq. Amma a bar mujirmai suna rayuwa a doron ƙasa, to babu shakka mu ji abin da Allah ya ce, waman yaqtulu mu'minan muta'ammidan, duk wanda ke kashe mu'mini da gangan, fajaza'uhu jahannam, sakamakonsa gobe kiyama shine wutan jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikin wannan wuta, wa ghadiba Allahu alai, kuma Allah ya hushi da shi, wa la'ana, kuma ya la'ance shi, wa adda lahu azaban azima, ya masa tanajin azaba mai girman gaske. Kabbaranka da sallanka da hajjinka da zakkanka da yaudaranka duk ba zai fishe ka ba. Saboda haka wannan yana da haɗari. Idan muka zo kuma zuwa ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ya mana bayani akan mahimmancin kare rai, tsare rai, kada a kashe rai, mahimmancin jinin ɗan adam. Saboda haka me Annabi ya ce? Mu saurara. Annabi ya ce kullul muslim alal muslim, kowane musulmi akan musulmi haramun, yani haramun ne mene? Damuhu wa maluhu wa irdo, jininsa haramun ne a kanka, ma'ana ban da kisa, haka kuma dukiyarsa, haka kuma mutuncinsa. Na muka aje maganan Allah, na muka aje maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yan uwa musulmi, idan mun lura halin da ake ciki a yau. Na gaba Annabi ya ce awwalu ma yuqda bainan nas yawm al-qiyama fi dima, farkon abin da Allah zai wa mutane hukunci ranar tashi alkiyama tsakanin mutane shine mene? Abin da ya shafi jini, ma'ana kisa. Me yasa ka kashe wani? Shine farkon abin da za a maka hisabi a kai. Saboda haka a lura, a kiyaye. Wani zai ce, to malam, akwai hadisin da Allah ya ce, Annabi ya ce afwan, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, farkon abin da za yi wa bawa hisabi ran tashi alkiyama sallah. Nan kuma ka ce awwalu ma yuqda bainan nas fi dima, farkon abin da za a yi hukunci tsakanin mutane shine akan jini. To ya za ka haɗa wayannan hadisai? Hadisin Annabi ba sa karo da juna, sai dai wanda bai fahimci menene hadisin manzon Allah ba.
Zancen sallah, abin da Annabi yake nufi, abin da yake tsakaninka da Allahnka shine farkon abin da Allah zai maka hisabi a kai. Idan sallarka ta yi, ka yi sallan nan da kyau, alwala da kyau, sallah akwai khushu'i, ka yi ne don Allah, ka natsu, ka karanta Fatiha da kyau, ma tayassara na Alkur'ani, ka yi ruku'i da kyau, ka yi sujada da kyau, ka tsaya da kyau. To in sallarka ta yi, ana kyautata zaton kuma ka kiyaye sallan nan kan lokaci, sauran ayyukan kama za su yi insha Allah. Idan kuma tana da matsala, to in akwai wanda za a ɗauko nafulfuli ne a gyara, za a ɗan gyaggyara haka kuma zuwa bayan nan za a maka hisabi sauran ayyukanka baki ɗaya. Abin da yake tsakaninka da Allahnka shine mene? Abin da ya shafi sallah, abin da za a so maka hisabi kenan. Amma tsakaninka da ɗan adam mutum, abin da yake gudana tsakaninka da ɗan adam shine za a soma a kan kisa. Me yasa ka kashe wani? Idan babu wani amsa, to daga nan kawai kai ka fail, sunanka ɗan wuta, sai dai a wuce da kai zuwa wutan jahannama. Saboda haka a kiyaye kuma a bambanta kuma a fahimci hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe daga cikin abin da muka fassara a yau, 'yan uwa, shine mene? Annabi yake gaya mana cewa mu'mini, la yazalu almu'minu fi fushatin min dini, mu'mini ba zai gushe ba yana cikin yalwa a cikin addininsa, yana cikin walwala a cikin addininsa, ma lam yusib daman harama, matuƙar bai ainihin kashe ainihin mutum ba akan haramun, mana matuƙar bai taɓa jini wanda yake na haram, mana bai kashe wani ba akan rashin gaskiya, akan abin da bai kamata ya kashe wani ba ya kashe shi. Ma'ana duk wani laifin da mutum ya yi, to yana cikin walwala tsakaninsa da Ubangijinsa, ban da shirka. Idan Allah ya ga dama zai iya gafarta maka, amma ka ga zancen jini, in ji Annabi, to ka takura wa kanka, ka sa kanka cikin kunci, sai dai abin da hali yayi gobe kiyama. Saboda haka a kiyaye rayuka, ban da kashe rai. Ko me ya faru, ko da wani ya kuskure, ba a gyara kuskure da kuskure. Musulunci ya zo ne da ainihin kiyaye rai, tsare rayuka na 'yan adam baki ɗaya. Wannan shine abin da nike so in ja hankalin jama'a, mu fahimci menene Musulunci, mu kuma aiwatar da Musulunci kamar yadda Musulunci ya ce, kuma mu ji tsoron Allah, yani mu guji fitina wanda ya bayyana da wanda yake a ɓoye. Kada ka ce ni bawa ne almamur, ni ina bin umarni ne, ni kawai abin da shugabana ya bani umarni shi nake aiwatarwa. To ka tuna cewa babu wani shugaba a duniya wanda ya wuce Manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi cewa babu da'a ga mahalicci, yani babu da'a ga duk wani dan adam wajen saba ma Allah wanda yake shine mahalicci Allah. Duk wani wanda zai baka umarni da wannan umarnin na karo da abin da Allah ya ce ko abin da Annabi ya ce, ka ajiye wannan umarnin gefe ɗaya, ka yi riko da umarnin Allah kaɗai koko da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa gobe kiyama ka gaya musu gaskiya, sai ka tsinci kanka kai da wannan shugaba naka cikin wutan jahannama, inda za ka ce, "Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila." Ya Ubangijinmu, lalle mun yi wa yani shugabanninmu da manyanmu biyayya, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu hanya. Rabbana atihim di'faini min al'azab, ya kai Allah ka ninka musu azaba, yani a cikin halin nan da muke ciki, tunda su ne suka hallaka mu, suka ja mu zuwa ga wannan hallaka, to Allah ka ninka musu azaba, wal'anhum la'nan kabira, kuma ka la'ance su babban la'anta. Yaushe mutane, yaushe ake wannan muhawaran? Cikin wuta ake wannan tattaunawar tsakanin mutanen da suke bin shugabanninsu su kai su su baro, su ba su umarni suna kashe mutane, innocent people wanda bai kamata, koko suna biye ma wasu shugabanninsu da manyansu su je suna aikata abin da Musulunci ya haramta. Saboda haka musulmi ya yi amfani da hankalin da Allah ya bashi, ya yi dubi zuwa ga addininsa, abin da yake bai saba ma Kur'ani ba da sunna, abin da ya kamata ya kenan. Abin da ya saba wa musulunci ya aje shi gefe. Nan zan tsaya. Wannan shine takaitaccen abin da muka yi huɗuba a kai da harshen Larabci na mahimmancin tsara rai da kare rai a musulunci. Inda muka yi daidai, Allah bani lada da ni da ku baki ɗaya. Inda muka yi kuskure kuma, Allah mana gafara. Barakallahu fikum jami'an. Kuma ina amsa gaisuwa baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.